Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Juma'a 1 ga watan 11 shekara ta 2024, za ku saurari taƙaitaccen jawabi daga Injiniya Ibrahim Abdullahi bisa buɗe masallaci da aka yi a garin Inkon, wanda gamayyar Warurism a Northern Creed ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Sani Yusuf Saminaka nake gabatar muku, kuma nake cewa a yi saurare lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, assalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillahi. Alhamdulillahi, assalatu wassalamu ala habibillahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi wa Allah godiya, godiyar da ban san yadda zan yi ta ba. Bai taɓa nuna min rana irin wannan ba tun daga saukowa ta daga cikin mahaifiya zuwa wannan duniya. To sai dai na roƙi Ubangiji ya nuna min kamar ta ko wacce ta fi ta saboda aiki irin wanda na yi a cikinta a gaba saboda alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban san abin da zan cewa Allah ba, ban san abin da zan cewa Ubangiji ba, ban san yadda zan yi godiyan ba, ban san da harshen da zan yi ba, ban san da yaren da zan yi ba. Dan duk abin da zan faɗa bai cancance shi ba. To, sai dai dama da zuciya yake yin aiki ba da furuci ba. Ubangiji ya ƙaddara yau abin da ban taɓa yi ba a duniya ya yassare ya yiwu. Shi ne tabbatuwar wannan masallaci da buɗe shi. Kai, ban san uban me zan gaya Ubangiji ba. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Akwai masallatai da suka gabace shi. Lallai akwai ɗaya, biyu, uku. Ba wai shi ne wannan na farko ba. Amma wannan shi ne na farko a hai'arsa, saboda abubuwan da suke tare da shi, shi ne na farko. Sauran masallatai duka duk da cewa a cikinsu akwai wanda shi ma aka yi shi ta fuskar jihadi irin wannan. Domin an gina shi ne lokacin da na ziyarci garin, na samu ƙorafi masallacin da 'yan uwanmu Tijjanawa baki ɗaya suka yi tarayya a cikinsa. Masallaci ne wanda yake wato wake da shinkafa. Jagorancin masallacin 'yan haƙiƙa ne. Sannan waɗanda suke tsiraru babu da yadda za su yi, domin na farko ko da sun ware to ba su da inda za su je su yi masallacinsu. Abubuwan kuma da ake yi musamman na zuwan baƙi yau gobe baƙi ana gayyato su, dukkaninsu mushrikai, dukkaninsu kafirai, dukkaninsu iyayen mulhidai. Majalisan da ake yi cin mutunci ga Allah, cin mutunci ga annabinsa, kafirci tsagwaro. Gidajen da ake sauke baƙin banda fasadi babu abin da ake yi. Idan suka janye kuma, kamar yadda na faɗa, akwai tsiraru waɗanda ba sa yi, ba ɓangarensu ba ne, ba su yarda da abin da ake yi ba, amma in sun ware ba inda za su da sunan masallaci. Mafi girman lamarin kuma za a dinga ƙaddara cewa sun ware za su samu tsangwama. Wannan ma shi suka fi jin tsoro. Wanda akwai mutum biyu gaba ɗaya ma da suka bar ɗariƙar, ya fi musu alkhairi. In dai wannan abin da suke gani shi ne ɗariƙa, to Allah ya musu tsari da ita. To, ana kwana ana tashi, Allah ya kai ni garin ta hanyar wani shehi wanda shi ne asalin shehin mutanen, ɓangaren mutanen kirkin kenan.
Ya bani labari, na kuma yi masa alƙawari nan da duk hanya ta bi da ni, insha Allahu zan tsaya a garin. Zan gaisa da muridinsa, wanda su su huɗu ne a lokacin, waɗanda dan su su shida ne, biyu gaba ɗaya sun bar ɗariƙar, guda huɗu kuma suna cikin wannan ciwon babu yadda za su. Allah ya mun arziki na tsaya muka gaisa, ya kuma mayar mun da bayanai dalla-dalla kamar yadda shehinsa yake gaya mu. Na ce masa, me zai hana ku yi ƙoƙari ku yi masallaci kanku? Ya ce al'amari ne na dama, ba su da wannan dama. Da suna da dama da sun yi masallaci, musamman kuma su yi gidan baƙi, saboda su ma su dinga gayyatar almajiran Shehu Tijjani salihai su zo su dinga yin majalisi, saboda garin a gane bambanci. To Allah da mulkinsa shi ne masallaci na farko da Allah ya ƙaddara da gidan baƙi. Allah da mulkinsa da ikonsa da haskensa da ƙuwarsa ya yi mun arzikin yin wannan aiki. Kenan wannan ba shi ne na farko ba. Shi ma wannan kamar yadda yake jihadi ne saboda musulunta suka yi, kuma ta arzikin abin da mutum baya zato. Wannan ɗan shirye-shirye da mutanen Benin suke da sunan Warurism na ƙalubalantar malaman Kirista, to sukan sa shi a talabijin Arise a da a shekara ɗaya da suka wuce zuwa shekara ɗaya da rabi, kafin Kiristoci su hana, saboda ana yin shi kamar abin da ake ce masa kai tsaye, wato live da Turanci. A gayyaci fasta a yi masa tambayoyi, galibi ba a samun amsa ne. Ta hanyar waɗannan shirye-shirye Ubangiji ya sa mutum biyu daga cikin wannan gari suka musulunta. Kamar wasa yau gashi suna ana yin maganar mutum wurin 37. To samar da masallaci da samar da makaranta da dawwammamen gidan malami, to ban san irin arzikin da Allah zai wa mutum jihadi irinsa ba. Ban san irinsa ba. Uwa uba, kamar inda mai ta'alimi yake cewa, khaza'inul minani ala qanatir mihani. Ka taskokin baye-baye suna kan kadarkan musibu ne. Duk sanda Ubangiji zai baka wata baiwa wacce ido ya fi ƙarfin ya iyakance ta, zuciya ba za ta iya gwargwaje ta ba, baki ba zai iya ƙaddara ya yi bayaninta ba. Kowace irin baiwa ce Ubangiji yake nufin baka, ko kuma kai kake da ƙudurin cin mata. Kowace irin baiwa ce kake buƙatar cin mata. To shi ne mai Ta'alimul Muta'allim yake cewa ka sani zai yiwu, babu wani abin da ba zai yiwu ba. Amma khaza'inul minani ala qanatiril mihani. Taskokin baye-bayen Ubangiji yana kan kadarkan jarrabobi ne, sai ya jarrabe ka. Misali da hankali zai fi ganewa kai tsaye, shi ne a ce ɗaki ne mai kamar mita 4, girmansa mita 4, faɗinsa mita 6. Maimaita mana, girmansa wato faɗinsa mita 4, tsawonsa mita 6. To a ƙarshen cikin ɗakin, ƙofar da za ka shigo ɗakin zuwa garu na ƙarshe, a garin ƙarshe sai aka yi wata abin da ake ce ma, to sai aka yi wani gini, ginin wato kamar tebur haka, sai aka ɗora gwalagwalai, kowane gwal ƙwaya ɗaya kuɗinsa ya kai miliyan 10, sai aka ɗora guda 100. Gwal, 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 gwal guda 100, kowanne kuɗinsa miliyan 10. Ɗakin kuma baki ɗaya sai aka zuba masa garwashin wuta.
Garwashin wuta ne ga shi ɗakin gaba ɗaya. Sai aka ce to wanda duk ya taka garwashin wutan nan, in dai ya taka ya je wurin waɗannan gwalagwalai nasa ne. Sharaɗi kawai ya taka babu takalmi. To wannan shi ake ce masa khaza'inul minani ala qanatiril mihani. Taskokin baiwar Ubangiji suna kan kadarkan jarraba. Duk kuma abin da kuka ɗan adam ya cimma haka lamarin yake. Jarrabobin haka suke masu zafi kamar takun wuta ne. Don wannan suke cewa likullin ila sha'awil ula harakatu lakin azizan fir rijali sabatu. Namijin duniya kaɗai yake jurewa ya kai ga wurin. Kun san yanzu taka wannan wuta mita 4 kana taka garwashi yana tafasa ka. Ka je ka ɗauko gwalagwale wanda guda 100 ne kowanne miliyan 10 kana magana wurin miliyan kaza. Ai sai namijin duniya. To wallahi haka duk masifu na inda bawa yake so ya cimma, yanda ka ga wannan haka masifun suke. Ubangiji zai dinga jifanka da jarrabawa, da jarrabawa, da jarrabawa, sai namijin duniya yake jurewa ya kai inda ake so a je. To shi ne na faɗa suke cewa likullin ila sha'awil ula harakatu lakin azizan fir rijali samad. Duk ɗan adam yana so a ce ya samu ɗaukaka, ya samu buwaya a ɓangare kaza ko a ɓangare kaza. Amma me yake hanawa? Sabatu, tabbata ka riƙe hanyar duk masifar da za ta same ka, ka kau da kai ka ci gaba da tafiya har sai ka kai inda kake so. Ya ce wannan shi yake gajiyar da ɗan adam. Da ya fara yadda ɗan jin masifa ɗaya biyu kawai sai watsar. Ko kuma ya fara addu'a shiru kwana shekara ɗaya shekara biyu sai watsar. To me nake ƙoƙarin faɗa? Idan zan ba da tarihin irin musibun da suka afku kafin ma a samu filin, wanda dole in ɗan faɗi ɗaya ko biyu, saboda sanda aka samu waɗanda suka musulunta mutum uku ne, miji da mata da ƙanwar matar. Allah ya sa suka musulunta. A Benin nan aka gaya musu, ai wanda yake jagorantar Gwarorism ɗin yana kusa da ku a Kalaba yake da zama. Wani tudu wani gangare ta hanyar wani ɗan jarida ana ce masa Ajakaye, Michael Ajakaye. Allah ya haɗa mu. Tun daga nan aka fara mu'amala. Maganar koyarwa ta zo, shi ne dai ƙarshen dalilin da ya ja maganar masallaci. To ya za a yi a samu masallaci fili a wannan wurin? Tsakiyar Kiristoci, gabar da yamma, kudu da arewa, iyaye da kakanni da masu addinin gargajiya. To sai aka bani sunan wani mutum wai shi Alhaji Zubairu Sa'idu. Yana da ma'amala da sarkin garin. Me ya haɗa su? Shi ne shi wannan ɗan kasuwa ne mai harkokin huluna da shaddoji. Yana mafi yawan zamansa yana, menene sunan garin ne da Allah? Wannan kafin ka zo Ekon? Ogoja, yana Ogoja koyaushe. Wato yakan zo Ogoja sati 2, sati 3, to yana zuwa da irin su daman sarakuna sun san irin darar da suke sawa, irin na Inyamuran nan. To daman sarakuna irin ƙanana da 'yan manya-manyan na wannan sashin abokan mu'amalarsa ne. To ta wannan hanyar ya haɗu da shi ma sarki. Saboda haka mu'amalarsu kai masa huluna masu tsada, waɗannan dara mai tsada a wurinsa yake siya. Haka nan kuma irin takalma na sarautar nan yakan kai masa. Ya cewa aka ce shekara ya kai shekara 18 suna tare, kuma mutuminsa ne, akwai aminci. Saboda haka in na same shi, ya mun jagoranci zuwa wurin mai garin, saboda girma da mutuncin da yake tsakaninsu lamarin zai yiwu. Na samu mutumin nan, na je Ogoja ya kai sau nawa. Na kira wayarsa ya ce zai zo za mu haɗu, zai zo zai mu haɗu. Sai da aka yi wurin wata 4. Saboda ya ɗan tambaye ni meye. Na faɗa masa ga alfarmar da za a yi mun, amma ba ni zai wa ba, kansa zai wa.
Dan Allah za mu yi wannan abu. To ashe duk kauce-kauce yake kar mu haɗu. Sai da muka haɗu babu shiri, wata rana wucewa kawai zan yi. Ba waya, ba cin ban yi waya ba, kawai tsayuwar cin abinci ce. Shi kenan kawai Allah da ya yi muka haɗu a ranar babu shiri saboda nuna min shi a kai. Ya ce to shi zan ja masa fitina ne, yana ɗan samun abincinsa da ya je yawa malam wannan basarake wannan magana, ina son lalata zumuncinsu. Wai ya yi magana kurum muna buƙatar fili za mu yi masallaci, zai ɓata zumunci da zai rasa kasuwancinsa. Ina ganin kuma maganar nan ai tana da sauƙi. In ma eh ko a'a ne. Sarkin nan zai ce mai yiwuwa ne saboda mutuncinsu ko kuma ba mai yiwuwa ba ne. Amma me ya fi masa wannan ciniki da za a yi aje a samu 5,000, 3,000 shi ne ya zaɓa a kan Allah. To Allah ya yi sai na watsar da shi, na bi ta hanyar shi a jakaye. Inda ake cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Ya je ya yi magana da wani, wani ya zo ya yi magana da sarki, sarkin ya kira community. Illa iyaka kawai azabar da muka haɗu da ita, filin da za a siyar maka 600,000 sai a ce sai ka siya miliyan 2.5 ko miliyan 3. Ubangiji ya yi haka ɗin, aka dai samu ɗin da girma da buwaya da yardar Ubangiji. To irin waɗannan imtihanatu Allah kaɗai ya san adadin wanda na fuskanta. Na kuma lashe takobi na rantse ba zan yadda wani mutum ya zo ya musharaka da ni a cikin wannan aikin masallacin ba. Dalili saboda kaucewa fitintunu da kuma samun ‘yanci wadatacce na gudanar da masallacin yadda mutum yake so. To kuma haka Allah ya yi, illa iyaka da yake ya ƙaddara akwai ‘yan uwa guda biyu kamar yadda na faɗa. Lokacin da aka kawo wani gwadabe, shi wancan mutum mai sai da huluna ya je ya kunno wuta. Wani mutum mai arziki bawahabiye ya zo ya sai fili shi ma ya fara ginin masallacin kam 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 kam, wanda da ni sai February na wannan shekara ta 2525, sorry, nake ma so in dawo maganar ginin saboda in ɗan huta, saboda 'yan gine-gine da nake akwai na arewa, akwai gida da nake ginawa a Dutse, akwai gidan yayata da ya faɗi da nake gasu nan dai abubuwa sun min yawa. Ga kuma yadda yanayi Allah ya juya shi, wanda yake samun sile yau sai ka ga sai siya kuma sisi ko taro, wanda yake samun miliyan 1 a sati sai ka ga da yanzu da wuya 300, 200 haka. Al'amarin ya shafi kowa, wani mai samu ma gaba ɗaya babu. Allah ya kawo wani irin yanayi. To sai ka ga kuma wanda da ba zai buƙata a wurinka ba yanzu yana buƙata. To haka da wannan faman. Saboda haka bari mu bar wa February shekara ta 2025 in ka gama da ginin kaza da ginin kaza sai shi wannan ka zo ka rungume shi haka zuciyata ta gaya mun. To sai kuma aka je aka kunno aka sake haɗa ni da wani imtihanin daga halarar Ubangiji. Aka kawo wani bawahabi ya sai fili wanda daman shi yana da ƙarfin tsiya wurin kuɗi. Na biyu, mun san Wahabiyawa yanzu za su dafa masu tun daga Saudi Arabia. To maganar ɗaya ce, ko dai ya riga ni buɗewa kuma su hana a buɗe nawa saboda za a ba da impression cewa magautan juna ne, za a samu fitina aka buɗe su za a zuga community su hana mu buɗewa shi tun da ya riga buɗewa a ciki, ko kuma gaba ɗaya a yi can kace kare ya hana gaba ɗaya. To wannan dalili ya sa na tashi tsaye. Wannan ɗin ma bai yiwu ba, ginin ya ƙi tafiya sai dai abin da ba a rasa ba. Allah da ikonsa, Allah da ikonsa, Allah da mulkinsa, Allah da mulkinsa da yake ya so a yin. Ba na tuna kowa saboda a zuciyata ba na son kowa ya shigo cikin magana, musamman saboda gudun fitina. Allah da mulki, Allah da ikonsa. Kawai wata rana Na idar da sallar la'asar, na fito daga masallaci, sai na ga wata mota da rubutun sunan wani tsohon kwamishinan aikin gona na jihar Cross River ɗin, wanda kuma yanzu memba ne na REP. Shi kuma lokacin Liyel Imoke ya yi kwamishina. Kanar Funshoshi ya haɗa mu, na samu alkhairi ta hanyarsa da yawa, ta hanyarsa ma na san gwamna Liyel Imoke. Amini na ne sosai, ma'ana mun yi aminci na gasken gaske. To abubuwan da ya tsakaninmu da shi da zurfi, kawai sai na ga motar da suna, wato wani abu ne da sunansa a ciki, kawai sai na tuno shi. Dan a lokacin me ya dame ni, tunda dai masallacin nan na kai shi kashi 70, to ina neman permission in buɗe shi. To ya zan yi in nemi permission? Sai kana da maƙudan kuɗaɗe, wuri kaza, wuri kaza, ka yi hidima. Kawai sai na tuna shi, wanda da bai taɓa zuwa raina ba. To daga nan straight sai na tafi gidan ƙanwarsa kawai. To in gajarce muku magana, ta kira shi ta haɗa mu. Ya ce, "Me yake samun wayoyinka? Ina ɗan neme ka. Akwai wani project da ya tashi a ƙauyenmu, kaza, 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 kaza da ke so in samu shawarwari, kaza, kaza, kaza." To na gaya mashi yanzu ga dalilin da ya sa na kira shi. A wuce mun gama in samu permission, kaji, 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 masallaci ne nake neman permission daga local government. In na fara samu local government ta amince, sai sarkin. In ya amince, sai community. In ya amince, kaga gwamnatin jiha za ta bani permission. Ya ce to babu damuwa. Zai kira ni ranar Alhamis. Right away kafin Alhamis ɗin nan an yi an gama, local government da wai an yi. To ita ce ran Alhamis ɗin da na yi wannan sanarwa. Permission 100% guda uku nan ya zo hannuna. Ya sa an yi working, ya tashi ƙanwarsa ta je duk ta yi waɗannan abubuwa. Allah da yake shi yake fidda matacce cikin raye, raye cikin matacce. Kiristocin su suka yi min hanyoyi aka samu waɗannan takardu na permission. Duk imtihanat ne. Saboda haka ne wa Allah godiya, yau ga masallaci an buɗe shi. Har abadan abadan an fara. Alhamdulillah, ba abin da zan ce da Ubangiji. Wannan zama ba na yi shi don gaya wa duniya na yi masallaci ba. Wannan labari ma ya zo ne kawai, amma yana da kyau saboda masu ajiye record. Abin da ya sa ne wannan bayani kawai, waɗanda suka yi zumunci, waɗanda suka baro Makurdi suka zo, waɗanda suka taso daga Boko, waɗanda na gayyata daban, waɗanda suka shigo tawaga suka shigo tare da waɗannan wannan hali da ake ciki a wannan yanayi, wanda wajibi ne na yi wannan godiya. Wanda ya taso, mutane biyu da suka taso tun daga Lafiyar Bare-bari, dole na yi godiya. Da duk waɗanda suka zo, Ubangiji Allah ya musu sakayya da alkhairi, alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi muku sakayya da alkhairi. Kowa Allah ya kai shi gida lafiya. Ina godiya, ina godiya. Mafi girman godiya shine Sarki Mabuwayi da yadda ne wannan aiki, yadda na ƙudirce shi zan yi wannan aiki. Ubangiji ya jarrabe ni da abubuwa iri-iri. Yau ga lamari ya tabbata. Alhamdulillah. To wannan dai shine dalilin da ya sa na so na ɗan yi wannan, kuma insha Allahu za a tura duniya ta ji, saboda abokan arziki su taya mu murna, su taya mu addu'a. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.